Rayuwa Top TV, tashar al'umma. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan.
Fitacciyar jarumar masana'antar Kannywood, Momee Gombe, ta samu lambar kyautatawar yabon 2023, wanda ake tunanin a kaf 'yan Kannywood ɗin matan da suke cikin masana'antar ta Kannywood babu wanda ya kai ta wajen taka rawar gani a 2023 ɗin. A yanzu dai jarumar ta samu manya-manyan kyauta daga gurin manya-manya daga cikin masana'antar ta Kannywood. Kai dai mai saurare, gyara zama domin jin cikakken rahoton. Haka zalika, idan shine farkon shigowarka wannan tasha, da ka danna subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Fitacciyar jarumar masana'antar Kannywood, Momee Gombe, ta samu kyautar lashe kyautar 2023 don tun bayan dai rawar da jarumar ta taka a masana'antar ta Kannywood. A lissafin da manya-manyan masana'antar ta Kannywood suka yi, su ne suka bayyana cewa wacce ta dace a ba da wannan kyauta ta 2023, wacce ta lashe wannan kyauta, Momee Gombe ce. A yanzu dai ta samu lambar yabo a masana'antar ta Kannywood da kuma manya-manyan kyaututtuka daga gurin manya-manyan jaruman masana'antar ta Kannywood, daga kuma wasu a gefe kuma wa'anda ba 'yan Kannywood ɗin ba sun ba ta lambar yabo da kuma kyautatawa. A yanzu dai jarumar ta bayyana cewa nan ba da jimawa ba za ta yi aure, wanda an so a tambaye ta wa za ta aura a nan gaba, amma ba ta ba da amsa ba a tattaunawar da aka yi da ita. Kana shan labaran ne daga wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Ci gaba da kasancewa da ita domin kawo ma labarai.